Alhamdulillah, hutbata ta yau ita ce akan husnul jiwar wa huququl jari, kyautatawa maƙwabta. In aka ce maƙwabta, waɗanda ake tare, ko a ina Allah ya haɗa ka da mutane ka kyautata musu da kuma haƙƙoƙinsu. So duk inda Allah ya haɗa ka da mutane ka kyautata musu, Allah ne ke haɗa mutane. Yanzu za ka samu waɗansu suna uba ɗaya uwa ɗaya, kun tashi a gari ko a gida kuna tsammani a wajen za ku girma, sai ka ga wani yana wani ƙasa, wannan yana wani ƙasa daban, wannan yana wani gari, in ba wani dalili ba ina za a haɗu? So don haka kyautatawa shine aka ce alhamdulillahi alladhi amarana bil birri wasila wa nahana anil uquq. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana umarni kyautatawa, addinin Musulunci na kyautatawa, kuma ya hane mu daga irin saɓawa, yin abun da bai kamata ba. Don dama mun zo mu bauta Allah ne, mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. So don haka batun maƙwabtaka dole waje alhaƙul jari ala jari muwakkad bil ayat wa hadis. Sai Allah ya sanya haƙoƙin maƙwabtakan nan akwai shi a hadisai, akwai shi a cikin Qur'ani. Wanda a kyautatawa shine addinin Musulunci. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, ya ce wa ma zala Jibrilu yusi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil jar hatta zanna annahu sayushriku fi mawaris. Annabi yana faɗawa mala'ika Jibril yana faɗawa Annabi akan maƙwabtaka waɗanda ake tare. Yana ta faɗa masa irinsa har Annabi ya soma tunani wata rana mai yiwuwa mala'ika Jibril zai zo ya ce wanda yake tare da wani zai gaje shi. Ko kuma yana tunani ko wata rana zai faɗa masa kaza, ko dai maƙwabci zai wanda yake tare da mutum shi zai gaje shi. In aka ce maƙwabci ba wai gida ba, ba wai sai duk inda Allah ya haɗa ka da mutane, ko a sahun sallah ko kuna tafiya, wanda yake gaba yake gefe duk maƙwabtanka ne. So addinin Musulunci ne kyautatawa. So don haka mu kyautata. Shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, ya ce wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Yace mutumin nan bai da imani, mutumin nan bai da imani, mutumin nan bai da imani. Sahabbai suka ce wa qad haba wa hasura man huwa. Wannan mutumin ya taɓe ya lalace. Sai daga baya suka tambayi ƙila man ya Rasulallah, waye wannan? Manzo Allah ya ce man la ya'man jaruhu bawa'iquhu. Wanda bai zanna lafiya da wanda suke tare da shi ba, wanda yake tare da shi bai tsira daga sharrinsa ba. To shine wannan. So su ba su tambaye shi daga farko tunda ya ce bai da imani, bai da imani, ba su ce masa waye ba. Suka ce lallai mutumin nan ya taɓe ya lalace wanda Annabi ya ce. Shi daga baya suka tambaye ce to yanzu in ka ga zamantakewa in aka samu an huta, in dai za a bi wannan. Yanzu za ka samu Annabi ya ce mana bai da imani, bai da imani nan, yanzu za ka samu in ya shiga gidan mutum an yi sata, za ka samu wanda ya san wajen ne. In misali aka je aka yi kidnapping na mutum, za ka samu wanda ya san wajen ne. Ko waya ka ga aka ƙwace a anguwa an sani, ko a wani waje ya san filin. So amma yaya in aka haɗa kai aka kyautata wa juna, ya al'amarin yake? Ai an huta. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya kyautata wa waɗanda yake tare da su. Ya ce man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya kyautata wa in baƙo ya zo wajensa. Ba wai sai ya taso daga wani gari ba, ko ina ka haɗu da mutum, mutum ya zo sai ku kyautata masa. Ya ce Annabi ya ce mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisani wa yadihi. Musulmi shine wanda mutane suke samun salama daga bakinsa da hannunsa. Zai haɗa hannu ya gaisa da mutane, zai yi abun alheri da hannu, bakin ma zai yi abun alheri. Ba zai faɗi abun da bai kamata ba. Shi komai zai yi alheri, zai faɗi abun da zai taimaka wa mutanen. So wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu biyadihi. Ya ce yana rantsuwa da wanda ransa yake hannunsa, yana rantsuwa da Allah kenan. Ya ce la yadkhulul janna, ya ce bare shiga aljanna ba man la ya'man jaruhu bawa'iquhu, wanda bai zanna lafiya da waɗanda yake tare da su ba. Shi bare shiga aljanna ba. To me muke nema? Mun zo nan don mu nemi aljanna ne. So shi yasa kyautatawa, wallahi idan muka haɗa kai muka kyautatawa juna, ko gona za ka ga yanzu, za ka ga gona cikin jeji da nisa za a yi noma, ka ga amfanin gonan ya nuna, kowa ya cire ma a tara shi a jeji a zo a ɗauka. Amma in ba a samu haɗin kai ba, ba kyautatuwa na maƙwabtaka, za ka samu a cikin gidanka kai noma ko a ƙofan gidanka ma sai ka ga ana cirewa ana lalatawa. Haka al'amarin yake. Fili nan mutum yana tsoron zuwa, amma in akwai haɗin kai za ka ga ko ina za a je ba matsala. Kuma in aka samu wannan, ba wai garin ne aka huta ko anguwan ba, duniya aka samu. Ko noma aka yi yanzu, ai ba a garin ake ci ba, za ka ga an kai ƙasashe waje, an kai kaza.
So don haka addinin Musulunci abu ne wanda yake so a yaɗaɗa, a kyautata mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine irga mana abubuwa guda huɗu, ya ce arba'un minas sa'ada. Abubuwa guda huɗu ne yana cikin kyautatuwa na rayuwa. Aljaru salih, in ka samu maƙwabci mutumin kirki, waɗanda kake tare da su mutanen kirki. Wal mar'atu salih, in ka samu matan kirki. Wadaru wasi, ka samu wani babban gida, wadataccen gida. Wal markabul hani'a, ka samu abun hawa mai nagarta, mai kyau. Ko mota ne ko mashin kake hawa, in mai kyau ne, kai ko takalma kake tafiya da shi, in masu kyau hankalinka zai kwanta. Amma ba su, kana tunani za ka tafi su yanke a hanya, ba damuwa ba. So don haka kuma ya ce mana arba'u mina shaqawa, abu huɗu yana cikin damuwa a rayuwa. Jaru su, in ka zama kana da maƙwabci mutumin da bai da adalci, mutumin da bai da kirki. Tsoron dawowa gida, kana kaza, kullum dai damuwa. Haka kuma mar'atu su, matan da bata da kirki. So kai duk yadda kake kana cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'uhu al-mar'atu salihah. Duniya aba ce na mai jin daɗi, abun da yafi jin daɗi ka samu iyali na gari. So haka kuma in ka samu misali gida wanda yake da matsala. Yanzu a ce ɗaki ɗaya ne a gida, kana tare da iyalanka da yaranka da sauransu, ko kuma ɗaki yayi crack a nan zai fashe, wannan yayi kaza, kaga nan ma mutum ya shiga damuwa a rayuwa. So haka abun hawan, in kana da shi ka fara tafiya, ko keke ne ko mota ne ya je ya tsaya kana nan, ko takalmanka ne kana tafiya ya yanke, kaga kana cikin matsala. So don haka babba a rayuwa mu kyautata wa juna. Shi yasa Annabi abun nan ya faɗa mana abubuwa guda uku wanda in ka yi shi daga rayuwanka har bayan rayuwanka za ka samu ladansa. A ciki aka ce sadaqatul jariya. In Allah ya baka iko yanzu ka yi masallaci ko ka yi makaranta, mutane nawa za su yi amfani da shi? Ko itace ka shuka, inuwan dabbobi za su zanna, mutane za su yi amfani da gawayin da itacen da ganyen, ko ka tona borehole, mutane nawa za su yi amfani da shi? Ba wai sai musulmai ba, kowa zai amfani da shi. Za ka ga an je an ba wa dabbobi ruwa, an je an gina gida, an je an yi kaza, ba inda abun ba zai je ba. An buga block a unguwar nan, za ka ga an kai shi wani gari ma daban ko wani ƙasa. To noman da za a yi maybe da wannan borehole ɗin da aka yi amfani da shi ko rijiyan, nawa za su yi amfani da shi? So daga rayuwanka, addinin Musulunci yana son kullum Allah ya baka iko ka taimaka. Haka kuma in kana da ɗa na gari, duniya ta huta ai, shi ma nawa zai taimakawa. Kuma har bayan rayuwanka ana maka addu'a, kana samun sa, ko ka karantar ana amfani da shi, wannan ma har abada. Don rayuwa kam kamar damuna ya zo ya wuce haka nan, kamar safe zuwa yamma, za ka ga an tafi. Yanzu in kai lissafi cikin sati ɗaya ko wata ɗaya nawa suka tafi, balle in kai shekara. Kuma ba babba ba ƙarami. So don haka mun zo ne mu yi assignment mu koma permanent house namu. So don haka shine muke tunatar da mutane. Kuma Annabi ya irga mana wasu abubuwa, ya ce mana mu kula da shi, duk wanda ya kula da shi ya huta a rayuwa. Ya ce ittaqul maharim takun a'badun nas, mu nisanci abun da Allah ya hana sai mu zama mun fi kowa bautan Allah. In kowa zai nisanci abun da Allah ya hana, ai mun huta a rayuwa. Mutum zai gane dukiyar mutum ko dabban mutum ya dawo ya kawar masa. Duk abun da bai da kyau baya yin sa, baya tsokana ko yana abun da ya kamata, ba huta ba. So aka ce to dukka inda kowa zai yi abun da ya dace to ya huta. Ai cuta bare kai. Annabi ya ce mana inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaihi. Allah bai sanya waraka ga abun da ya haramta ba. Mutum ya ce zai je ya sata don ya yi dukiya, zai yi? So mutum mu nisanci duk abun da aka ce bai da kyau, kada ka yi shi, ka yi abun da ya dace. Mutum zai iya yana aikata wannan abu fa Allah ya ɗauki rayuwarsa. So don haka na biyu ya ce warba bi ma qassama Allahu laka takun agnan nas, ka yarda da abun da Allah ya baka sai ka ga kafi kowa wadata. In ka yarda da wannan ka huta. Za ka ga mutum yana kuka filin sana'ansa nan kaza, filin aikinsa kaza, kaza, kaza. Inda ku 100 ne a filin aikin ne, an ce za a ɗauki mutum 10, sai ka samu mutum 500 suna nema ko sama da haka. Ka yarda da abun da Allah ya baka. Ka samu wani yanzu ya yi shekaru yana kwance yana fama da jinya. Kai za ka yi wata ma ko paracetamol baka sha ba. Za ka ga sai an ɗaga mutum a sashi a mota, a ɗaga a je a kwantar. Kai baka da irin wannan. Kana da lafiya, kana da hankalinka, kana karɓan albashinka ko kana filin aikinka, kana nomanka, kana samun komai. Me za ka yi? Dama mun zo nan assignment ne. Ka yarda da abun da Allah ya maka. To wallahi kowa in ya yarda abun da Allah, ni'ima da Allah ya masa, to mun huta a rayuwa. Amma za ka samu yanzu mutum yana da miliyoyi, amma da za ka ba shi amanan Misali ko 10,000 ko 20 ya ba wa wani, zai kwana da shi. Amma za ka samu wani kuma yanzu bai da 5,000, inda za ka ba shi miliyan ma ya kai wa wani zai kai masa. Ko ma da zai gane miliyan ne na wani ya ɓata, zai neme shi ya ba shi. Amma za ka samu wani yana ha'inci irin wannan. Annabi ya ce wa ahsin ila jarika takun mu'mina, mu kyautata wa waɗanda muke tare da su mu zama muminai. Mumini shine, musulmi shine wanda ke kyautatawa mutanen da yake tare da su. So a kyautatawa mutanen da ake tare da su. Ka duba yanzu za ka ga in ana zaman lafiya ba an huta ba. Yanzu za ka samu mutum yana so ya taimaka a anguwan ko a wajen yana tsoro. Don ya bayar a ce wai ne ya tara kaza yayi kaza, za a kawo masa hari da sauransu. So don haka kyautatawa kana so in mutum yana so ko riga ne ka sa ka ga wani maƙwabcinka bai da shi, ka ɗauka ka bashi abinci, kana da shi ka taimaka wannan, ka taimaka. Haka addinin musulunci suke so. Yace wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Annabi ya ce ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. Annabi ya ce la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. Inda dukanmu muna so wa junanmu, jama'a da muke tare da su, abun da muke so wa kanmu, ba mu huta ba a rayuwa. Kana da shi, kana da abinci a gidanka, kana son wani ma yayi, sai ka taimaka. Yaranka yadda kake so su zama tarbiyya su yi makaranta, yaran maƙwabtanka waɗanda kake tare da su, yaran abokananka, yaran ƴan uwanka, duka Allah ya baka sai ka tallafa musu. Ko neman aiki ne ko sana'a ne sai ka taimaka musu. In suka zama ka san me za a yi, me za su zama rayuwa, su kuwa nawa za su tallafa. So mu so juna yadda muke so, yadda muke son kanmu mu so wa kowa. Ba a son hasada. Don hasada annabi ya nuna mana hasada in kana wa mutum baƙin ciki, a na san shi da fa amma yanzu ya zama babban mutum, na san shi kaza yayi kaza. To annabi ya ce mana alhasad ya akulul hasanat kama ta'kulun narul hadaba. Ita hasada tana cinyewa mutum ayyukansa na alheri kamar yadda zaka tara itace ko kero ko fetur ka sa masa wuta. So mu nisanci irin wannan, mu yi abun da ya kamata. Kuma kullum muna tunatar da ƴan uwa mu tsaya da addu'a a rayuwa. Annabi ya ce duk lokacin da Allah ya baka iko ka tuna da mutum ka sa shi a addu'a, duk abun alheri da ka roƙa masa zai samu, kai ma za ka samu irinsa. Kuma mu tsaya wa mamatanmu waɗanda suka rasu, Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, mu ko Allah ya samu cika da imani. Mara lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu, mu ko Allah ya kare mu. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.